Alhamdulillah. Jama'a, mu tafi wajen babban ɗan shehi. Shi ma mu tsaya mu ba shi amsa cikin ruwan sanyi. Malam, ruwan sanyi ka zuba mu? Mu ba shi amsa a nutse. An ce wai akan dafa mutum da ruwan sanyi. To shi ma bari mu dafa shi da ruwan sanyi. Amma kamar da dai alkawari, gashi. Ga maganar sa, bari ku ji, mai yiwuwa wasu ba su da labari. Ya ce ba ruwanmu da littattafansu. Ya ce mu je mu karanta littattafan musulunci, ba ruwanmu da littattafan Tijjaniya. To bari mu ji.
Za mu fito mu nuna mu masoya manzon Allah. Ba faɗa ba zagi. Yadda shugabannin su suka ce suna tare da wannan mutumin da yake ba tare da manzon Allah. To jama'a, kuma za mu fito, za mu haɗa wa'annan su nuna, za mu nuna musu a suna da masoya manzon Allah. Ya wuce lafiya. Me ruwanka? Wannan musulun misali ko da zai yi Tijjaniya. Ita ba wani Tijjaniya ya haɗa kansa. Kai ba Tijjani ba.
A bar musu kayan soyi. Wai littattafanmu na Tijjaniya me ya haɗa ka da su? To za mu gaya maka abin da ya haɗa mu da su. Za mu gaya maka abin da ya haɗa mu da littattafanka na Tijjaniya. Na farko, Shehu Tijjani shi ya haɗa mu da littattafanka na Tijjaniya. Shehu Tijjani a cikin wannan littafin na Al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridis Sa'adatul Abadiyya na Muhammad At-Tayyib Sufyani, je ka tambayi rigirgi. Babban almajirin Shehu Tijjani ne, ko za ku je daga wani Sufyani? Ba ku je na faɗa ba? To shine mai Ifadatul Ahmadiyya. Shine mai wannan littafin. Muhammad At-Tayyib Sufyani, babban almajirin Shehu Tijjani, a cikin littafinsa Al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridis Sa'adatul Abadiyya, shafi na 45, shi ya kawo ruwaya daga Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ya ce, "Idza sami'tum minni shay'an fazinuhu bi mizani shar', fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatruku." To kaji, Shehu Tijjani ne shi ya haɗa mu da littattafan Tijjaniya. Shehu Tijjani mai ɗariƙar Tijjaniyar gaba ɗaya, ba kai da kake ɗan gidan shehi ba. Shehin da gashi zai mutu bai samu khalifancin ɗariƙar ba. Ina ba da muna fahimta. Shi ainihin Shehu Tijjanin wanda shi ya tsuguna ya samar da Tijjaniya. Ko? Shi ya ce, "Idza sami'tum minni shay'an." Shi ya samu. Shi ya ce, in kuka ji na faɗi magana, an ce na faɗi magana, to ku kamo maganar. Ku ɗauko ta ku zo ku auna ta da Ƙur'ani da hadisi. Wane ne kenan ya ce mu dinga ɗauko littattafan Tijjaniya muna auna su da shari'ar musulunci? Shehu Tijjani ne ya samu. Kai kuma ɗan gidan shehi, ai kaga ba za ka iya hana mu ba. Kun gane jama'a? Kun gane shi kansa wannan ɗan gidan shehi ma bai ma san Tijjaniyar ba. Kai da Shehu Tijjani ya ce, bari in karanta dai jama'a. Bari in karanta. Bari in karanta kasu ce ba haka ba ne. Muhammadu ne Tayyib Sufyani ko? Idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'. Gashi ita ce magana lamba 1 ma da shi Muhammadu ne Tayyib Sufyani ya kawo. Ita ce magana number 1. Wato ya ce na kiyaye wasu maganganu daga bakin Shehu Tijjani, ya ce bari rubuta sun dinga musu lamba. In ya tuno wata magana da Shehu Tijjani ya faɗa, sai ya ce number 1, sai ya rubuta ta. In ya ƙara tuno wata, sai ya rubuta ta, ya ce number 2. Ina ba da muna fahimta. Har sai da ya rubuta wajen 200 da wani abu. To magana number 1 ya ce, "Idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar' fama wafaqa fa'milu bi wa in khalafa fatruku." Yace Shehu Tijjani ya ce, in na faɗi magana, ku ɗauka ku auna ta da ma'auni na shari'a. In Shehu Tijjani ya faɗi magana, a ɗauka a auna ta da ma'auni na shari'a. Kiran sallah? A ta yi. Jazakallah khair. A ba matsala, ba matsala.
Idan Shehu Tijjani ne ya ce in yayi magana a auna ta da Qur'ani da hadisi, jama'a mun gano abin da wa ya haɗa mu da littattafan Tijjaniya? Eh? Idan ɗan shehi ya zo ya ce mana yau, me ya haɗa ku da littattafanmu? Ina ruwanku da littattafanmu? Kar ku sake karanta littattafanmu. Wannan da wa yake faɗa? Da mu yake faɗa ko da Shehu Tijjani? Shehu Tijjani kake, Shehu Tijjani ne ya samu. Wannan abin da kake gani muna ta asara muna siyo littattafan Tijjaniya, muna karantawa, ba don zai amfane mu ba, sai dan mun san dai za mu faɗakar da al'umma, ko mun san ba abin da zai amfani mutane ba ne, ko? To wa ya samu? Shehu Tijjani ne ya samu. Shi ya ce a ɗebo Tijjaniyan nan gaba ɗaya a dinga auna ta da mizani na shari'a, a ɗauko Tijjani a dinga auna ta da ma'auni na shari'a. To in wani ya zo ya ce dan me yasa kuke karanta littattafan mu? Wannan abu na farko da ya fara jahilta shine Tijjaniya. Abu na farko da ya fara jahilta shine ita Tijjaniya. Da ya ce littattafan mu na Tijjaniya, bai ma san Tijjaniyar ba. Amma da ka san Tijjaniya, ai Tijjaniya ita ta ba da lasisi. Shehu Tijjani shi ya ba da dama, ya ce a kwaso littattafan ɗariƙar Tijjaniya a karanta, a auna su ma. Idan shirka ne a ce shirka ne, idan abin da suka kunsa daidai ne a ce daidai ne, ko ba haka ba? Duk haka da muka zo muka auna da shari'a muka tarar Tijjaniya duka aƙidu ne na shirka. Wa ya samu? Shehu Tijjani ya samu, ya ce ku zo ku auna. Duk sakamako yanda result ya fito kuma shi kenan, ko? In aka ce ai awo, result kuma ai kaga gwargwadon awon, ko? Yawwa, kaga shi ba zai ba mu result ba, amma dai ya ce mu auna. Ya ce mu kwashi Tijjaniya mu aza ta akan shari'a. Duk result ɗin da muka gani kuma mu yi wa jama'a bayani, ko? Ko za mu ɓoye? Sai a mutane jawabi. An auna Tijjaniyan nan yadda Shehu Tijjani ya yi umarni, an sa ta a mizani. Kuma ga sakamako, ga result ɗin wannan gwadawar da aka yi, binciken da aka yi. To kaga abu na farko kenan. Abu na biyu, wannan shine littafin Kashful Ghumud wa Izalatul Ilbas fi Raddi ala Istifsarati Fadilati Sheikh Ilyas. Na'am. Ko ba ka kusan littafin waye? Littafin shehin da yana gaban mahaifinsa. Yana gaban mahaifinsa a shehinta ta ɗariƙar Tijjaniya. Shine wa? Sharu Ibrahim Saleh. Wannan littafin Sharu Ibrahim Saleh. Na'am? Yana gaba da mahaifinsa saboda mahaifinsa bai taɓa rubuta wani abu a matsayin littafi ba. Ana shehunan ɗariƙar Tijjaniya suna wallafa wallafa ko ba sa yi? Suna yi. Wannan Sharu Ibrahim Saleh yana da littattafai da yawa da ya wallafa don kare aƙidarsu ta Tijjaniya da ba ta kariya da kuma wasu abubuwa daban-daban. Amma shi wancan, banda misalai da yake bugawa ɗin nan, misalan da yake bugawa a Kaduna nan, tuwon dawa, in ka ci tuwon dawa to kai ma ka yi bid'a, ko in kai kaza kai ma. Shi kaga iya wannan ne, iya wannan ƙoƙarin sa kenan. Tuwon dawa ma bid'a ne, menene ma bid'a ne, ko in ka hau mota ma ita ma bid'a ce. To kaga wanda yake iya ɗaukar littafi ya kawo shi haka, kaga yana gaba da mahaifinka. Kar in ce ubanka kace na zage ka, ko? Amma mu kaga da ko a harshe na Kanawa ai ba wani abu ba ne, ko? Ba zagi ba ne. To amma kar ka ce kai ka fahimce shi a zagi. Mahaifinka Shehu Dahiru ko Shehu Dahiru, ko shi ba Shehu ba ne ko? To Shehu Dahiru, mahaifinka Shehu Dahiru, wannan yana gaba da shi a Tijaniya. Wannan yana gaba da shi a Tijaniya. Bari ka ji shi abin da ya faɗa game da littattafan ɗariƙar Tijaniya. Irin magana ka ce? Jama'a ku yi haƙuri ku biyo ni. Shafi na 29. Ya sunan littafin? Ku ɗauka ku nemo, saboda an zo lokacin da ake hada-hada ake ta ilimi. Ku nemo duk littafin da muka ɗaga, ku nemo. Ku nemo shi. Wato wani ne wai Sheikh Ilyas ya zaunar da shi wannan Sharu Ibrahim Saleh, yake masa tambayoyi game da ɗariƙar Tijjaniya. Ya yi masa tambaya ya ce, wannan ɗariƙa ta ku ta Tijjaniya, galibi manya-manyan littattafan da ake dogara da su a matsayin littattafan ɗariƙar Tijjaniya, ya ce akwai littafin Jawahirul Ma'ani. Ya ce masa, tastanidu mu'zamu mafahim hadhihi at-tariqa ila kitab Jawahirul Ma'ani, shafi na 28, shafi na 27 zuwa 28. Ya ce mai tambaya, wa ake tambaya? Sharu Ibrahim Saleh ake tambaya. Aka ce masa, tastanidu mu'zamu mafahim hadhihi at-tariqa ila kitab Jawahir al-Ma'ani للشيخ علي حرازمي الذي يروي فيه عن الشيخ أحمد التجاني، Hal tasihhu nisbatu kulli ma fihi ila Sheikh Ahmad Tijani? Kun ji tambayar da aka yi masa, kun ji tambaya mai kyau. Aka ce ɗariƙar Tijaniya ta dogara kacokan akan littafin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, ko ta dogara akan wannan littafi. Komai na Tijaniya ana ciro shi daga Jawahirul Ma'ani. To da Allah akramaka Allah, muna da tambaya: wannan littafin duk abin da ya kunsa maganganun Shehu Tijjani ne? Domin Ali Harazimi ya ce shi ɗalibin Shehu Tijjani ne. Rigirigi ya ba da shaida, ya yadda Ali Harazimi ɗalibin Shehu Tijjani ne. Duniya ta ce Ali Harazimi ɗalibin Shehu Tijjani ne. Shi kuma Ali Harazimi ya ce duk abin da ya rubuta Jawahirul Ma'ani daga bakin Shehu Tijjani ya ji. To sai aka nemo wanda ya fi kowa sanin ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya, Sharu Ibrahim Sale. Aka yi masa tambaya. Wannan tambayar ma ba ma a Najeriya aka tambaye shi ba, kuma littafin ma ba ma a Najeriya aka buga shi ba. Ni ma littafin ba ma a Najeriya na siya ba, ni ma a Misra na sai littafin, Khalfal Jami'il Azhar. Ni ma anan naje na sai littafin wajen ɗan ɗariƙa, wani sufi ɗan ɗariƙa Balarabe ɗan Misra. Ya tambaye ni ya ce, "Ka san Sharu Ibrahim Sale?" Na ce, "Na san shi." Na ce ya dinga ɗauko min littattafai ina siya. Da na gama siya, ya ɗauko wani carbi mai dubu, ya ce gashi ya ban kyauta. Har yanzu carbin yana nan, yana gida ma, in ka so zan nuna ba shi. Na taho da carbin na ajiye saboda ya zama shaidar daga inda na siyo littattafan da kyautar ma da aka ban a lokacin da na siyo littafin. Ina ba da muna fahimta. To da haka ga tambayar da aka yi wa wanda ya fi kowa sanin ɗariƙar Tijjaniya, bari mu saurari wacce amsa ya bayar. Ya ce a daina karanta Jawahirul Ma'ani, ba ruwanku da littattafanmu, ku je ku karanta littattafan musulunci. Irin wannan amsa da abin nan Alhaji Ibrahim ya bayar. Bari ku ji. Sai ya ce, "Aqulu laka bi ikhtisar." Wato wata amsa zai bayar mata musamman, zai summary ne ma ko ikhtisar, zai taƙaice amsar. Yace, "Aqulu laka bi ikhtisar." Yace bari gaya maka wata dunkulalliyar magana mai muhimmanci, ka riƙe ta a matsayin ka'ida. Hunaka kutub ghairu kitab Jawahirul Ma'ani. Mu a ɗariƙar Tijaniya muna da littattafai da yawa, ba iya Jawahirul Ma'ani ba ne. Ka kitab al-Ifadatul Ahmadiyya, gashi nan, na Muhammad da Tayyib Sufyani. Ina wata muna fahimta. Yace muna da littattafai da yawa mu a Tijaniya, wa ghayruha, da wannan Ifadatul Ahmadiyya, min al-kutub allati ulifat fi dhalika al-waqti, littattafan da aka wallafa a rayuwar Shehu Tijani. Yace kal Jami' limaftaraka min al-ulum ibn al-Musharri, kama littafin Muhammad ibn al-Musharri wanda ya bada wasiya, yace in an shiga cikin tsanani da kunci a kirawa, kira Shehu Tijani. Shi ma ɗalibin Shehu Tijani ne. Kaga ko yanzu kuna da ɗaliban Shehu Tijani guda uku, ko a zaman mu ku riƙe guda uku. Kuna da Ali Harazimi, shi ya wallafa Jawahirul Ma'ani, yace duk maganganun Shehu Tijani ne. Kuna da Muhammad al-Tayyib Sufyani, shi ya wallafa me? Al-Ifadatul Ahmadiyya, shi ma yace duk maganganun Shehu Tijani ne. Kuna da Muhammad ibn al-Musharri. Kai, akwai sharri a cikin Ibn al-Musharri, amma bari mu ƙarasa. Yace walakin Jawahirul Ma'ani ukhtussa bi khususiyya khassa fi hadhihi at-tariqa, falahu al-makanatu al-ulya. Kaji masanin ɗariƙa Tijaniya. Kaga shi Sharu Ibrahim Saleh da ya zo ma sai da ya tsaya ma ya jinjina wa Jawahirul Ma'ani, yace eh, akwai, ba wai iya Jawahirul Ma'ani ne da mu ba, muna da littattafai a Tijaniya da yawa, amma Jawahirul Ma'ani yana daga cikin littattafan da suke bantattun littattafai ne, littafi ne da muke da shi keɓantacce. Yace ukhtussa bi khususiyya, keɓantaccen littafi ne mai matsayi na musamman, fi hadhihi tariqa, a ita wannan ɗariƙa tamu, falahul makanatul ulya, littafi ne mai matsayi na musamman. Yawwa, littafi mai matsayi na musamman. To bari ku ji abin da ya kawo mu. Sai ya ce illa anna ma ja'a fi kitabi Jawahirul Ma'ani bi i'tirafi Sayyidi Ali Harazimi wa bi i'tirafi Sayyidi Ibrahim ar-Riyahi yanqasimu ila thalathati aqsam. Jama'a, muna tare? Yace Jawahirul Ma'ani littafi ne mai muhimmanci a tafiyar mu ta ɗariƙar Tijaniya. Sai ce amma Jawahirul Ma'ani ana kasa shi gida uku. Jawahirul Ma'ani ana kasa shi gida uku. Malam, ɗan riƙe mu Jawahirul Ma'anin nan. In nace ka buɗo, ka buɗo.
Yace Jawahirul Ma'ani ana kasa shi gida uku. Ana kasa shi gida nawa? To kaga masanin ɗariƙar Tijaniya, bari mu ji gida ukun nan. Yace ba ni Sharu Ibrahim Saleh, ba wai ni kawai nazo na kasa ba. Yace bi i'tiraf Sayyidi Ali Harazimi. Yace Ali Harazimi ya nuna cewa za a kasa Jawahirul Ma'ani gida uku. Shi ma ba shi kadai ba, akwai wani shehin shi ma Ibrahim Ar-Riyahi, shi ma ya yadda da kasa Jawahirul Ma'ani gida uku. To bari mu ji. Yace al-qismul Awwal, yace kashi na farko, akhadahu Sayyidi Ali Harazimi an Sheikh Ahmad At-Tijani radiyallahu anhu bi lafzihi wa nassihi wa lam yughayyir fihi harfa wa lam yazid fihi harfa wa lam yanqus minhu harfa. Yace kashi na farko sune maganganun da Ali Harazimi ya ciro su daga bakin Shehu Tijjani kwabo da kwabo, bai ƙara ba bai rage ba. Yanda Shehu Tijjani ya faɗa haka ya rawaito. Wato yanda Shehu Tijjani ya faɗa haka ya rawaito bi lafzihi wa nassihi. Haka ya rawaito maganar kwabo da kwabo, bai canja ko harafi ba. Wannan shine kashi na nawa? Shine kashi na nawa? Na farko. To mu je na biyu. Yace alqismu sani, yace kashi na biyu kuma huwa ma talaqahu Sayyidi Ali Harazimi an Sheikh At-Tijani radiyallahu anhu, lakinnahu katabahu bi lugatihi huwa wa uslubihi huwa wa tariqatihi fil kitaba, ولذلك أصبح منسوبا إلى الشيخ التجاني بالمعنى وليس باللفظ. Yace kashi na biyu na Jawahirul Ma'ani maganganu ne da Ali Harazimi ya ji su daga bakin Shehu Tijjani, amma bai iya kiyaye lafazinsu ba, sai ya rawaito ma'anarsu. Bai kiyaye lafazin ba sai ya rawaito mai ma'anar. Kaga wannan babu laifi ai, ko a ruwayar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tajuzu ruwayatu bil ma'na, ko li'alimin bima yuhilu al ma'ani, ko ba haka Ibn Hajar yake cewa ba, ko ta magana makamanciyar haka, cewa ana iya arruwayatu bil ma'ana. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaka iya rawaito hadisin ka kawo shi bil ma'ana, ba da lafazin da aka ce manzon Allah ya faɗa ba. Wato rawi zai iya rawaito hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bai kuma ya kawo shi da lafazinsa, sai ya bashi wani lafazin, amma ya zama ma'anar da wancan lafazin ya kunsa shi wannan lafazin zai kunsa. Haka dai jama'a. To wannan kashi na biyu shi ma maganganun Shehu Tijjani ne ko ba na Shehu Tijjani ba ne? Wanda Ali Harazimi ya rawaito da lafazinsa shi, amma maganar ta Shehu Tijjani ce. Wannan maganar za a iya jingina ta ga Shehu Tijjani ko ba za a iya jingina ta ba? Za a iya jingina ta. Dan har ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan iya jingina magana inda an kiyaye ma'anar. Ina ba muna fahimta. Sai dai in aka gama sai a ce au kama qala Rasulullah. Ina ba muna fahimta. To kun ji kashi na biyu, to mu tafi kashi na uku. Sai ce alqismu salis, kashi na uku, akhadahu Sayyidi Ali Harazimi. Ali Harazimi ya ciro an ashabi Sheikh Tijani radiyallahu anhu, ya rawaito waɗannan maganganu ba kai tsaye daga bakin Shehu Tijjani ba, ya ji su ne daga wasu amintattun almajiran Shehu Tijjani. Yace akhadha Ali Harazimi an ashabi Sheikh Tijani radiyallahu anhu min zumala'ihi wa rufaqaihi fi talabi min talamizati shaykh al-mawthuqi bihim. Yace daga almajiran Shehu Tijjani amintattu. Idan Ali Harazimi ya rawaito maganar Shehu Tijjani ta hanyar almajiran Shehu Tijjani amintattu, wannan maganar ta Shehu Tijjani ce ko ba ta Shehu Tijjani ba? Ta Shehu Tijjani ce. Yace akhadha anhum umuran mansubatan ila Sheikh Tijani min qibalihim, ya karɓo wasu abubuwa daga wajen su waɗanda shi bai ji kai tsaye daga malamin su ɗaya shine Shehu Tijani, amma shi bai karɓa kai tsaye daga Shehu Tijani ba, amma su da suka ji sai ya karɓa daga wajen su. Wannan ma har a wajen sahabbai ma akwai, ko sahabi zai iya jin hadisi a wajen ɗan uwansa sahabi. Haka ne? Haka ne ko ba haka ba? Kama hadisin, kama wannan hadisi, duk ɗaliban ilimi ne, kama wannan hadisi sahabi ya rawaito daga ɗan uwansa sahabi, kama an Ibn Abbas an Jabir, ha? Kama hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiki Mu'az ibn Jabal ila al-Yaman.
Falyakun awwala ma tad'uhum ilai ila an yuwahhidu Allah. Hadisin waye? Ba hadisin Mu'adh ibn Jabal ba ne? Amma waye rawaito daga Mu'adh ibn Jabal? Man? Ibn Abbas. An Ibn Abbas an Jabir. Ga kuma hadisin Jabir ibn Abd an Ibn Abbas an Mu'adh nake so ce. An Ibn Abbas an Mu'adh. Ga kuma hadisin Jabir ibn Abdullah cewa yana yi wa mutanen garinsu ko ƙauyensu Bani Salama, yana yi musu sallar isha, kuma bayan ya yi sallar isha ɗin tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga shi ma hadisin Abdullah ibn Abbas ne an Jabir. Kaga sahabbai suna ruwaya daga me? Daga junansu. Haka ne? To sai ce kashi na uku shine maganar da Ali Harazimi ya ji daga ƴan uwansa almajiran Shehu Tijani, kuma almawsuqi bihim, amintattu. A cikin kashi ukun nan wanne ne Shehu Tijani bai faɗa ba? A cikin kashi ukun nan wanne ne Shehu Tijani bai faɗa ba? Jama'a muna tare? Wanda Ali Harazimi ya karɓa bi lafzihi wa nassihi shine ba magana Shehu Tijani ba, ko kuma wanda rawahu bi ma'anahu duna lafzihi shine ba magana Shehu Tijani ba, ko kuma wanda akhadahu an siqati talamizihi, an ba'd siqati min talamizi, wanne ne ba magana Shehu Tijani ba? Na'am, duk ukun magana Shehu Tijani ne. To kaga Sharu Ibrahim Saleh yayi ma raddi, dan gidan shehi, kai baka san Tijaniyar ba, kai baka san Tijaniyar ba. Sharu Ibrahim Saleh ya ce mana in muka ɗauki Jawahirul Ma'ani, duk inda muka buɗe haka, duk inda ka ga maka buɗe ka karanta, maganar Shehu Tijani ce. Domin an kasa Jawahirul Ma'ani gida uku. Don haka me kenan yake nufi? Wato babu wata magana cikin Jawahirul Ma'ani face za ta faɗa ɗaya daga gidan uku, ɗaya daga cikin waɗannan gidaje uku. Zaka duk inda na buɗe a Jawahirul Ma'ani na karanta, dole zai zama ɗaya daga cikin ukun can. Duk ukun kuma sun tabbata maganganun waye? Shehu Tijani ne. Shi kuma Shehu Tijani ya ce idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar. Shi kuma Shehu Tijani ya ce duk inda na faɗi magana a kwaso ta a auna ta da shari'ar musulunci, a auna ta da shari'ar musulunci, daga nan a fitar da result ɗin. Ko ba ka ba? To kaga kai ɗan shehi da kake yawon ƴan harkokinka da kake yi, ina ba da gabance ne, ba kai karatun ɗariƙar Tijaniya ba. An ce dai wancan wanka da ya mutu shi ne ya zauna ya karatun Tijaniya. Eh, akwai wani wansa da ya mutu, sai kuma ƙannansa da suke bayansa, amma shi kawai wannan wilbaron yake turawa. Ina ga ya fi abin nan himma wajen tura wannan wilbaro ɗin. Eh, ake ce mai me? Alhaji ba? Yawwa, Alhaji. Shi da za ta fi umara shi zai tuka shehi tafi umara. Amma kaga bai kamata kai ka sa baki a al'amura da ake tattaunawa na karatu ba. Kamata ka sa baki ba, ka ba wa kanka kunya, ka ba wa kanka kunya. Kaga yanzu mu ba zuwa muka yi muka sassarfa ma a shar ko jama'a. Littafin Tijaniya duk muka kaga wannan Sharu Ibrahim Sale ya ce maka Jawahirul Ma'ani ana kasa shi uku, duk ukun kuma suka tabbata maganganun Shehu Tijani ne.